وبرحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasinmu na littafin Manhajin Muslim am littafin Aqidatul Mu'min, wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar tauhidi ne. Kun san Allah na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan shine matsalar. In aka samu matsala tsakanin mutum da tauhidi da Allah, ta wannan abu ya lalace. Domin Allah baya yafi wani ne mai shirka da shi. Amma duk laifin da kake aikatawa, in ka zo gurin Allah da shi, yana son yafi maka, zai yafe maka. Kana ƙarƙashin mashi'a ne. Kuma an ce bawa na cikin mashi'a, ba mai shiga tsakani da shi, wannan bai yiwuwa. A hasiban nasu an yi taraku ko an yaqulu amanna billahi wa hum la yuftanun. Ƙarƙashin jarabawa na aqida za a samu akwai jarabawa a ciki. To sai an samu mutum ya yarda, ba shakka ma ya yarda yana da manufan tukunna, sannan sai ya zama mutum, har a soma magana da shi, har Allah ya saurare shi. Mun karanta bayani mai tsawo, mun tawo inda suke gwada cewar kamar mutum yanzu wai a babun ilimi, scientist suke wannan magana, wai mutum ya ci ya sha a babun ilimi har ya kai matsayin ma bai buƙatar wani a ce yana da addini, balle ma a ce ayyana mashi wani abin bauta, a ce wannan kawai zai tsaya a gurinsa. Suna ganin misali kamar wa iliminsa yanzu ya bunƙasa, ya riƙa, ya kai matsayin ci gashi, ya cin gashin kanshi. Misali shi mutum shi muke magana a kai, har muke cewa to in haka ne akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, wannan kuma matsalolin mutum ne, amma har yanzu mutum ya kasa maganin su. An gane? Misali, kana kallo babanka bai lafiya, ba inda zaka yi da shi. Duk iliminka, kana kallo likita ma na mutuwa. Ashe ba maganan likita ba ne, ba maganan maganin ba ne ba, maganin matsalar shine kawai wanda ya mutum din ne. Idan ya so kwanan shi ya kare, zai kare. In ya so ya bashi lafiya, zai bashi lafiya. Kenan har yanzu ashe ilimin mutum bai taka mashi rawa komi, kawai sai ya taimaka mai zuwa ga Allah, sannan ilimin ya amfani. An gane? To shi ke kawo mana misali na gurin, yana cewa misali yanzu gashi nan, ai akwai wal faidanat, bi ma'ana faidanat shine kamar ambaliya. Ba an yi tsunami ba, an yi waye, an yi Katrina, an yi ga sunan da yawa dai, kuma suna faruwa a inda ake takama da ilimin ne, amma sun iya maganin su, sun iya hana su? Sai ba su iya hana su ba. Ci ga sai ana samun kullum misali ambaliya, ga nan tajarifu kullu sana alqura al-adida, kowane shekara tana cinye garuruwa masu yawa. Kana zaman lafiya kawai sai a ce ga gidanka ruwa ya mamaye shi, kuma gidan nan gidan professor ne misali, kila gidan wani scientist ne kila, amma yana kallo ruwan, bai san sadda ruwan zai zo ba, dan ba za a yi shawara da shi ba in za a yi, domin Allah ne yake yi. An gane? Yace wa taqtulu wa tarshidu al-ahlaf min nas, tana kashe jama'a, tana korar jama'a da yawa, mitan cikin thousands na mutane daga inda suke zaune a gurin. Wannan ambaliyar ruwan kullum ga sunan yana faruwa. Wa zalazil, sannan kuma ga girgizan ƙasa nan, min al-hin ila hin, ana yi misali daga wannan lokaci bayan lokaci ana yi, a ce nan ƙasa ta buga, nan kaza, haka dai koyaushe yana faruwa. Yudammil mudun, shi ma yana rugurguje garuruwa da yawa, birane masu yawa, wal qura, da kuma ƙauyuka. Wa yu'addi bi hayatil alafi min al-bashar, yana ma kai matsayin halakar da rayukan mutane dubbai na mutane. A ce an yi girgizar ƙasa, kawai ƙasa ta buɗe, gari guda ya ɓace ba a gan shi ba. Wannan fa ana magana kan duk sanda mutum ke kirarin wai ya ci gaba, ya ci gaba, zai maganin kansa, bai buƙatar addini, balle a ce a ware mai kawai Allah zai bauta mawa. An gane? Yace wa lam yastati al-insan al-kafir billah, mutumin nan wanda ya kafirce ma Allah bai iya, bai samu dama ya iya. Wallazi yadda'i annahu khalaqa al-ilah, wanda ke cewa ai shi da kansa ma shine ya abin bautarsa. Misali kamar ita waran kan cewa ai suna dinye gumaka suna ajewa. To har yanzu mutumin nan bai iya ba, lam yastati an yanju min hadhihi alwailati fadlan an yada'a laha haddan, bai isa ma ce ya tsira daga wa'annan musifun ba, balle ma ce ya sanya musu iyaka ba za su ƙara faruwa ba. Shine haddan. Ashe daga yau kam an matubka hanci ake cewa ko shine haddan. To abin da ya fi ƙarfinka gobe yana iya kama ka ko ya kama waninka, baka iya fin ƙarfin shi ba, balle ka ce kuma za ka kawo ma ƙarshen shi wai har abada ba zai ƙara faruwa ba. Wannan kan bai yiwa. Sannan kuma kai ne kake cewar kar a yi maka magana a bauta ma Allah. An gane? Aw yuqif wujudaha, ko a ce misali ya hana samuwar irin wannan abun haka na abin da kawo annoba ɗin nan. Bal izdadat masaibul insani wa mihnahu, abun bakin cikin shine abin da kai cin kullun yanzu gashi jarrabawa. Mihna shine kaman jarrabawa, masa'ib kuma musifa ce. Misali wani ai yayi gobara, Wane ya kaza, wannan mihina da masifa. To har gobe dai abin karuwa yake yi, karuwa yake yi. Kamar ta bakin Bahaushe ne, in ka toshe nan gurin sai nan gurin ya balle, in ka toshe nan gurin sai nan gurin ya balle. Me ya sanya? Domin kai kanka baka tsaya ka dogara da Allah shi ke toshe maka kofi ba. Da ka bar ma Allah al'amarin ka, matsayin ka na mutum, ka riƙe Allah kawai, wannan babu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, nassan bi nassin, wannan 100% baka da matsala inda ka riƙe Allah. Wazim al-khatab ko washtadda alaiha lamma kafara bi rabbih. Abin yayi musu masifan ta karu sosai, abin yayi tsanani sanda wannan mutumin da ke da'awar shi bai bauta ma kowa balle Allah, sanda ya kafirce da ubangijinsa, wa dinahu, sannan kuma ya kafirce ma addinin shi. Fa asabaha fi tamazzuqi shakhsi, kawai sai gashi ya waye gari shi kanshi ma ya lalace, ya rasa abin da zai yi. Domin shakhsiyan mutum ya yi tamazzuk shine ka rasa me mafita, ga abu na damu ka amma baka san ina way out din shi ba. An gane? Wa hubutun nafsi, sannan kuma ya gane cewa eh ya gaza, shine habata nafsu, bi ma'ana ya gaza, ya samu gazawa a ci gaban da yake takama da shi. Wa suqutul khalqi, sannan kuma a ɗabi'ance ma ya tabbatar da ya kasa yin abin da ya kamata yi, ɗabi'a shi ma ta zama ta lalace, wanda yake kada ya faqidu ma'aha ta'uma hayatihi wa lazzati wujudihi, wanda rikice wanda ke samun mutum ne yanzu ɗin nan sakamakon kafircewar shi da Allah, abin ya kusa kai shi ga har ma ya kasa fahimtar me yasa ma yake duniyan nan. Ba ana cewa wani zai wuce da kabari ko misali wani zai zo, za a samu lokacin da zai zo, mutum zai zo ya wuce kabari ya burin da ma ashe shine cikin kabarin nan. To irin shine wannan halin ke samun mutane yanzu. Za a samu kawai ka taso kana tafiya, kawai sai matsala ta zo ta baibaye ka, ka rasa ya akai ma wannan abun ya same ka, kuma baka hango mafita ba tunda baka da imani. An gane? Yace laqad ghadda ma'ul haya min wajhihi fa asbaha safiqan ko arbidan fahishan. Sai aka waye gari kawai rashin kunya, wato idan shi ya kekashe, shine idan ruwansa ya tafi, misali ruwan idan shi ya tafi, bi ma'ana idan shi ya kekashe kawai sai waye gashi nan faqidan ma'aha ta'uma abin ko safiqan, mutum ne gashi nan kawai idon shi ya zama kaman misali ya yi ƙarfi kaman takobi misali, ya zama ƙarfi. Arbidan, ya zama mai juya baya, bai ma san me yake damunsa ba. Fahishan, kawai ya zama mai alfasha, abin da gada ma yake aikatawa. Mutafahishan, ba ma wannan ba, ma in bakin wani ma a zo a yi wannan alfasha din, shi matsayin shi na mutum. Wa gharul ainul karamati al'adamiyya fihi ko fihi fasara la ghirata lahu. Aka waye gari kawai idan da ake samu na mutuntaka, bi ma'ana kallon kima da mutunci da ake mutum a matsayinsa na mutuntaka, ya mazu ya lalace, ya rabu da shi. Kawai aka waye gari gaba ɗaya gashi nan ko lalacewa namu ya kai abin da yake ba, kuma muna da awan sunna ne. Mata ko ina kawai suna yawo far far, alhali ga mazan su kansu matsan ma ba su kintsu ba. Mijin namijin ma da namijin ma in an haɗu matsala, balle an haɗu tsakanin mace da namiji, iyakan matsala. Dama nassi ya gaya ma sarihan, in an samu mace ɗaya namiji ɗaya, waye na ukun su? Kashe shaiɗan ne. Amma saboda rashin kishi na mutane, wa kullum matan suna yawo far, ta tafi nan makaranta, ta je nan makaranta, ba ta nan, ba ta nan. Ha, Allah dai tsare mu kam. Na ya ce la girata ko lahu wala shahaqo wala shahama wala karama. Ba wani nuna kaman shahama, kamar ashe kallo da kima. Wani ma ya ga ka zo ka wuce kawai ya san ka zo ka wuce, is very abun nan ko is usual. Kawai ka zo ka wuce abin ka nan, ba ka da mutunci a wurin shi, dan ya san jiya, ya san ya ganka naked, ya san matsalar ka. Ba ka da wani karama, ba ka da kima idan sa. Wala muru'a, ba mutunci a idanun mutane. Wannan me ya faru da mutumin nan da yake da'awar ilimi yanzu kan gashi nan allafal kadiba, kawai ya riga ya saba da ƙarya, ya saba da ƙarya. Wannan ƙaryan shi ke halakar da mutanenmu. Ɗan kasuwa kai ciniki da shi ƙarya, ma'aikaci kai alƙawari da shi na aikin shi ƙarya, lebura kai kaza kaza shi ma ƙarya, sannan kai ma gurin biyan kuɗin kuma kai ma ƙarya, ka ce ba a biya ka ba, kai ma ka yi aiki ne, wallahi kana da kaza kaza, kana bin bashi wani wuri. Kowa dai rayuwa akan ƙarya, allafa kadiban. Wannan fa shine rayuwar mu gaskiyar magana. Kowa za a sai a ce wasu an mishi ƙarya. Wal ghadar, sannan ga yaudara, ha'inta a uwa, wal khiyana, ga ha'inci tsakanin ayyukan al'umma. Wa ta'awwadal jarima, kuma gashi ya zo ya saba da laifuka, har ma yana ji a jika yanzu a cewa ne ya laifi ba wani abu ba ne ba. Shine jarima. Ba yanzu muke fama da yaran nan masu kashe mutane akan waya ba? Wani ai ta'awwadal jarima ne.
Ya anshe waya yau, goma ya anshe, jima ya anshe, gata ma zai ansa. Me ya sanya? Dan har ya saba da laifi. Ba ruwansu, ba su ji a jika. To wannan shine matsayin da mutum ya kai a babin lalacewa. Me ya sanya, me ya jawo mishi haka na? Dan fa ya ƙi yarda da Allah ne. Dan ya ƙi yarda da Allah ne. Wa maradda ala nifaq, sannan kuma ya goge, ya iya in zai maka munafici, ya iya yanda zai zo ya lallashe ka, ya bi ka haka a hankali a hankali, ya kwashe ma kafa, shikenan ya iya. Marad, ya goge akan munafici. Wata dalil, sannan kuma ya iya zai ya maka deceiving naka, ya ɓadda kai, batar da mutane, ta dalilin na mutane, wal kida, da kuma ha'intan mutane. Fasa'at mujtama'at al bashariyya wa mahabatat fihi al hayatu ila ab'ad hudud al hubudi. Sai aka waye gari kawai kenan taron al'umma na 'yan adam yanzu lalacewar sun ya kai wani matsayi, an sako ƙasa, an sako habata, an sako, an sako, har sako ya kai lalacewa to the end level na lalacewa a matsayin mutum. Domin yanzu fa a cikin al'umma ne fa, wannan al'umman da ke da'awar ilimi, ake samun ɗana sha'awar yadda ya haifa. Wannan ba bala'i ba? Ba maganan wai da can ana yi ce misali ai wai an kai an ce misali wani ya zo yana da mata, kuma wai kanwa matan ta zo gidan ya yi sha'awarta har an kama su. Wannan ma tsohon labari ne. Yanzu wani yadda ya haifa yake kallon abun sha'awa ce. Ba iyakar dabbanci kenan ba? Kai, Allah ya tsare mana imanin mu. Shine hubutan wasu suqut, abu har an kai ƙasa an faɗi warwas a babin zubewar mutunci. Na ya zan kamar dan dai bunsuri kam. Ko waye ke wannan karin magana ne? Bahaushe ne ko waye? Yace wai basura dan akwai ya zo yana tafiya ko sai yana tambayan yan wuce akwai kada ba ku ga wasu mata nan gudun sun wuce ba? Yan mata kai ba su ga yan mata sun wuce nan gurin, yan matan sun wuce ba. Sai nan ba wani ce daga uwarka sai kanwa, sai ai su ne yan matan shi. Wannan karin magana ba waje ne wannan.
Wannan bai yiwuwa. La dakhala, ba su da hannu a ciki. Sai ya hango wannan abu matsayinsa ba dan matsayin shi mutum ne. To amma tsarin Allah ba haka yake ba, subhanahu wa ta'ala. Na'am, ya ce shi Allah ta ababun a ci a shan, akwai abin da ya kamata a ci, akwai wanda bai kamata a ci ba, akwai me ya kamata a sha, akwai wanda bai kamata ya sha ba. Amma shi in ka bashi sarasa gaba ɗaya zai sha komi kuma zai ci komi, in dai matsayin mutum ne. Ah, yanzu misali ba wani jini yake sha ba, wani fa jini yake karyawa da shi. Kun san kwanan nan da aka sami wani incident ya zo ya faru tsakanin Pakistan da India, ai ba ƙaramin wa'azi ya musu ba, taimako ne Allah ya mana. Masu wannan bautar shanun da ba a cin shanu, da aka zo aka gwabza yaƙi na sati ɗaya tsakanin India da Pakistan, Allah ya taimaki Pakistan suka yi nasara, ba amma kai sati guda ana yi ba, within 2-3 days ne aka yi kawai aka gama. Ɓannar da aka yi ma India Allah kaɗai san iyakarta. Masu bautar shanun suka kama shanu suna ta yanka, sai a shi ma saniya aikin banza ne. Da ba in ka yanka saniya sai a kashe ka. Amma suka kama shanu suna ta yankawa, suna cinyewa, suna ce an sun daina bauta ma shanu, gara su koma wurin bauta abin da Pakistan suke bauta ma, suna bauta ma Allah. Sannan kuma gumaka daga sama kan sai a ɗauko a cincimo ka kira katti a tattaro gunkin da ka gada kakanni da kakanni, sai a turo shi ƙasa ya wargaje. Tunda ya kasa kare ku, an kawo muku hari, an kashe ku a ƙasar ku. Kaga wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne ba. Shi sanya a duniya a mutum ya yarda, mutum ya yarda in yana son ya zauna lafiya. Ko me haka Allah ya zo ya aje gabanka, kana so baka so, akwai dalili, akwai dalili. Kuma abin nan aya ne, in ka bi shi zaka shiryu. Muna fata Allah ya tsare mu iman kan Allah gafarta mana. Ban dan samu na tsaya sauran kaɗan, dan tsaya mu samu na tsaya nan gurin. Na'am, sai mene nan tsaya? Yace wa yatawaqqa al-harra, yana ƙoƙarin shi mutum misali tunda har yana ci yana sha, kuma yana ya zai kange kanshi misali daga zafi, wal bar, ya nemi kariya daga sanyi. Wa alaihi an ya'mala li idad zalika li nafsi, kenan ya zama wajibin sa har ya nemo yanda zai misali, ya zan samu riga sanyi ana sanyi in sanya, ya zan huro ta ana sanyi in ji dumi haka nan misali. Fa yujid ko bi sunan allati wada'aha rabbuhu, to wannan sai ya sami yanda zai ta hanyar tsarin da ubangijinsa ya shirya mishi. Zai samu ta'amuhu, abincinsa, wa sharabuhu, da kuma abin shansa, wa libasahu, da kuma tufafin da zai sanya, wa dawa'uhu, da kuma maganin da ya kamata ya sha, wa sakanahu, da kuma gidan da ya kamata, inda ya kamata ya zauna, wa markubu, da kuma abin da ya kamata ya hau. Yace wa hadhihi hala tad'u ila ta'awun afrad li tawfir ma bihi taqawim hayati. To irin wannan abubuwan suna buƙata kuma sai an samu gudunmawa, aikin gayya ne, ta'awun insani, aikin gayya ne. Misali sai an samu ina lebura, ina son a share min gida, ina lebura, za a gina mun rijiya, ina lebura. So sai an samu harkar taimakon juna. To wannan taimakon junan ba Allah ya tsara mana ba? Manzo Allah ke cewa akwai wani magana tun ba ta ba masu hikima suke cewa annasu linnasi ko ba'dhum min ba'din ko wa in lam yashuru ba'dhum li ba'd min badawin wa hadirin ba'dhum li ba'd wa in lam yashuru khadamu. Yace mutane da mutane, ba kauye da dan birni, ko da ba su gane ba, bayan juna ne, bayan juna ne. Kai za ka zo toilet ɗinka ya cika, sai ka nemi mai kwashewa. Wa zai kwashe maka? Sai ina wani ba kauye da yake kwashe kashi. Ka je ka ɗauki albashinka, kuɗinka da yawa, kana ji da su, wahala ka samu, kuma sai ka zo ka ba ba kauye, shi kuma ya kwashe maka kashi. Ashe kai bawan ba kauye ne a babin aikin albashi, shi kuma ba kauye bawan ka ne a babin ya iya kwashe kashi. To kowa ba wani wanda ya fi wani, kowa kawai Allah ya mu ya aje mu ne akan hikima. An gane? Na'am. Yace wa tastamirru ila nihayatil ajalihim al-musamma. Za a bi tsarin ne kawai wanda Allah ya kawo a zauna lafiya. Ana tafiya har sanda kuma kowa kwanan shi zai kare. A shafa duniya gama ba kowa, gaba ɗaya kowa ya tafi. Sannan kuma an tafi akan tsari. In an bi tsarin wa? In an bi tsarin Allah. To Allah ya tsare mu bin tsarin Allah. Allah shi gafarta mana kurakuran mu. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اغفر لموتانا وشفي مرضانا. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.